صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، قدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, inda har yanzu muna gabatar muku da bayani a game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A baya mun ji cewa shaiɗan ya kasance yakan ƙetare tun daga sama ta ɗaya har ya kai sama ta bakwai. Amma a shekaran da aka haifi Annabi Isa, shaiɗan iyakan shi sama ta huɗu ne, ba zai iya ƙetare sama ta biyar ba. Kun ga cewa iyakan shi sama ta biyar ne, amma lokacin da aka haifi Annabi Muhammadu zaɓaɓɓe a mutaɓa, to baya iya ƙetare ko sama ta ɗaya. Wanda shaiɗan ya ga haka, a to mishin me ke faruwa? Yana ƙetare sama ta bakwai, yanzu ya daina. Da yana ƙetare har sama ta huɗu, ta biyar ce ba iya, ta ma yanzu ya daina, yanzu ta ɗayan ma ya kasa. To shi me ke faruwa ne? Shaiɗan ya wani kururuwa, ya ihu. Daga nan sai jama'an shaiɗan, mutanen shaiɗan suka taru, suka ce ma shaiɗan cewa, "Allazi afzaka ya sayyidina, shin menene ya razana ka, ya tsoratar da kai, ya kai shugabanmu shaiɗan?" Ya ba su labari da cewa haƙiƙa akwai wani babban al'amari da ke faruwa a wannan ƙasan. Ku je ku fantsama, ku bi duk gari-gari ko ina, ku dubo min cewa shin me ke faruwa a wannan ƙasan. Bai faɗa musu ba, kawai sai su je su dibo su fantsama ne. Suka ce to. Suka fantsama, wannan ya je nan, wannan ya je nan, haka duka suka dawo, ba su samu labari ba gabaki ɗayansu. Ya ce tuna shi, wannan aikina ne, ko ba kai wannan matsayin ba. Shaiɗan ya je shi ko ya fantsama, ya je nan, ya je nan, bai samu ba har sai da ya kai haramin garin Makka. Daga cewa haramin garin Makka dukkan ta mala'iku sun kewaye ta, sun zagaye ta. Ya nemi kawai misali ya je ya kutsa, ko ya je kutsa, mala'iku suka dawo da shi baya, ba zai kutsa ba. Daga nan ya ga cewa an hana shi kutsawa, sai ya san yadda zai yi. Sai ya siffa ta tsuntsu, sai shaiɗan kawai sai ya tashi. Ya samu ɗan wani lungu ya raɓo, yana raɓewa ya shigo, kawai sai ga mala'ika Jibrilu. Da ya ga mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya gan shi, ya tambaye shi akan cewa, shin me ya kawo shi nan? Me yasa har ya kawo nan gujen? Shaiɗan ya ba mala'ika Jibrilu labari da cewa, ni na zo ne bisa ga in samu labari, shin me ke faruwa a wannan ƙasar ne? Sai na gamu da kai a nan wajen. Sai mala'ika Jibril ya ba shi labari da cewa, wulida Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ai an haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Shaiɗan da ya ji haka sai ya ce ma mala'ika Jibrilu cewa, shin ina da wani rabo a tattare da shi? Shi wannan Annabi Muhammad da kace an haife shi? Ai mala'ika Jibrilu ya ce ma shaiɗan, kwata-kwata baka da rabo a tattare da shi. Daga nan shaiɗan ya ƙara yin kururuwa. Daga cewa rabo dai ba shi da shi a tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da nan shaiɗan ya tafi da hasaran shi. Wanda duk wannan ya faru ne a ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan bayanin ya zo ne a cikin littafin Dalailun Nubuwa na Imam Asbahani. Wanda bayan haka, bayan Sayyidatina Amina ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ita ce wanda ta fara shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda bayan Sayyidatina Amina sai kuma Suwaibatul Aslamiya, wanda ita wannan Suwaibatul Aslamiyan mun sani cewa ita ce baiwar Abu Lahab ce, wanda ita ce wanda ta kawo mishi labari da cewa lokacin da Sayyidatina Amina ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kawo mishi labari da cewa ƙaramin ƙaninku Abdullahi to ya haifi ƙani, ya haifi ɗa namiji, saboda murna 'yan tata. To wannan Suwaibatul Aslamiyan to ita ma ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ita Suwaibatul Aslamiyan nan kafin ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta shayar da Sayyidina Hamza, wanda shi Sayyidina Hamza nan babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Kuma fa da shekara 2 kacal ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a renin. Wanda wannan Suwaibatul Aslamiyan bayan ta shayar da Sayyidina Hamza, da nan ne fa ta zo ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi Sayyidina Hamza nan mahaifiyar shi ta fito ne halat kenan, ta fito ne daga cikin dangin Zuhurata, Bani Zuhurata ne. Kuma ita ma Sayyidatina Amina ta fito ne daga dangin Bani Zuhurata. An shayar da su ne a lokaci ɗaya, wanda shi da shekara 2 sai dai Hamza ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan rena. Domin cewa dalili shine mun ji cewa a baya lokacin da Abdulmutallib zai wuce, wani malaman Yahuda, wanda cikin malamin Yahuda ya tare shi, ya ce zai iya gano wani abu a cikin jikin shi, ya ce eh, in dai ba tsiraicin shi ba ne. Da ya gani ya hannu ɗaya akwai mulki, ɗaya kuma akwai alaman annabta. Ya ce hakika mun karanta cewa wadda za ta haifi annabin ƙarshen zamani za ta fito ne daga cikin Bani Zuhrata. Wasannan daga nan shi dai Abu Abdulmutallib ya tafi abin shi, ya auri wannan halatin a cikin Bani Zuhrata. Daga nan sai ya aura mu Abdullahi sai da tina Amina ta ma a cikin wannan Bani Zuhrata. Sai ya zama duka dangin su ɗaya ne, duk a cikin Bani Zuhrata suke. Wanda to wannan halatin ita ce wanda ta haifi Sayyidina Hamza da kuma Safiya. Wanda kuma bayan manzon Allah an gwaje annabta suka imani da shi Safiyan da Sayyidina Hamza. Sai da tuna Amina ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk dai daga cikin tsatson Bani Zuhrata dukkaninsu suka fito. Wanda bayan ita wannan Suwaibatul Aslamiyan ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sannan bayan ita akwai wanda ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Halimatu bintu Abdullahi As-Sa'diya, wanda dai muka fi santa da Halimatu Sa'diya. Wanda ita wannan Halimatu bintu Abdullahi Sa'diya ɗin ta kasance tana daga cikin alƙaryan Bani Sa'ad bin Bakar, wanda sun kasance su suna cikin wani mutanen ƙauye ne, mutanen garin ƙauye, wanda ƙauye nan tsakanin shi da garin Makka bai wuce kilomita 70 ba tsakanin shi da garin Makka. Wanda a wannan ƙauyen an yi fari ne, sai suka zo misa ga cewa suna diban yaran da za su sha, kuma ana akan ba su domin cewa iyayen su suka san saboda hikima da yasa suke ba da 'ya'yansu bisa ga 'yan ƙauye. Dan yaro ya goge ne bisa ga sanin su hikimomi, rashin tsoro, jarumtaka da kuma sanin yare. Hikiman da yasa suke yin haka kenan. Kaga yaro ɗan ƙarami ya san abin da ɗan birni shi bai sani ba, ko kuma baya tsoro, shi kuma ɗan birni yana ɗan tsoro yana haka haka, amma shi kuma ɗan ƙauye shi ya sa da nan kuma ɗan ƙarami ba tsoron nan. Hikiman da yasa suke kai yaran su ne saboda su goge musu wasu abubuwan. Wanda to a cikin wayannan Bani Sa'ad bin Bakar ɗin so su mata 10 suka zo bisa ga su neman wanda su shayar a garin Makka. To anan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa inda gajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallu ala nabiyil Mustafa al-karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، قدم لكم تحية الإسلامية المباركة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan majalisi mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokacin albarka inda za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatunmu na baya. Hakika mun sani cewa al'ada ce ta Larabawa don sun haifi yara za su nema Musa su ɗauki yaran nan su kai su ƙauye bisa ga a dinga shayar da su saboda su goge Musa wasu abubuwan. To sai wa'annan mata goma suka, wasu mata da goma suka taso daga cikin mutanen Bani Sa'ad bin Bakar, wanda wa'annan matan wanda suka taso daga wannan ƙauyen nan na Bani Sa'ad bin Bakar yiƙa sun kasance talauci ya auku da su, ana fari, ana rashin abinci, rashin abin sha, talauci ya auku da su. Sai suka zo birni su nemi yaran da za su sha a dinga biyan su. Daga cewa yanzu talauci suke, to sai su dinga sha da yara ana biyan su kuɗi. Al'adar su ce dama tun zamanin jahiliya suna yin wannan abun, zo birni suna diban yaran da za su sha. Sai suka zo birni wa'annan mata goma daga cikin Bani Sa'ad bin Bakar. A cikin su ne akwai fa Halimatu binta Abdullahi as-Sa'diya, Halimatu Sa'diya kenan. A cikin matan nan sai suka zo suna diban gida-gida har suka kai gidan Abdulmutallib, suna cewa shin akwai ɗan da za a shayar? Sai a ce musu eh, amma maraya ne. Sai su jiya domin cewa ai bai da uba, wani aiki za a mishi? Uba ne zai iya biyan kuɗi ya jajirce bisa ga abin da zai yi, duk abin da ake buƙata, amma uwa ma wanda za ta yi sai su share. Haka duk suka bi gidaje, duk gidan dai Abdulmutallib sun je a ce bai da uba ne matsala. Duk suka ma ka hanyar gidan suka je wani gidan. Wanda ana cikin haka da nan sai kuma ita Halimatu binta Abdullahi as-Sa'diya ta zo, Halimatu Sa'diya kenan. Ta wata tambaya, shin akwai ɗan da za a shayar? Aka ce mata eh, amma maraya ne. Ta mata ji akwai domin ta tafi, sai ta ga lokacin tafiya yi, kuma dukkan su kowa ya samu ɗa za ta yi. Sai ta da koma sagarai ta an zo wannan ɗan marayan. Tana zuwa ta shiga ɗakin sai da cina Amina, sai ta haske kawai ɗakin nan. Sai ta tambayi sai da cina Amina cewa hakki baiwa Allah, da rana ne kuma kika kunna fitilla ko haske? Ta ce mata ai tun da na haifi wannan yaron haka ɗaki na kawai ya canza haske ne, kai duka ma gidan duk in dare ya kawai haske za ki dinga gani. Sai ta yi mamaki, ce to ban ɗan in gani. Da ta an so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta rungume shi ko sai ta zo san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin jikinta, ga tana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan dukkan jikinta bayan ta ɗauki manzon Allah dukkan jikinta ya canza ma, gashi ne ya canza, nononta ya ƙaru, dukkan jikinta launin shi ya canza. Sai ka ce budurwa ba irin yadda take dawa. Sai ta ba mu wasu da cina Amish bisa ga cewa bari ta je ta shawo ta kara mijinta, domin cewa magana ne shi zai san yadda zai yi da shi. Ta je bisa ga ta je gujin mijinta. Wanda bayan ta fito daga gidan Sayyidatuna Amina, sai shi mijinta mai suna Haris ya ganta ta fito daga cikin gidan Sayyidatuna Amina. Shi bai gane ta ba saboda ta canza. Sai ya ce mata, ya ki baiwa Allah, ya ce ki je ki ce mata ai lokacin koma yayi, in ba mu samu kwai ta kuka ta fito. A ita ba ce ta ce mishi Wai kai, shin baka gane ni ba ne? Sai ce, in dai ban gane ki ba. Sai ta matso mishi, ya ganta, ya kula, ya ga wasu abubuwa a jikinta. Tunda akwai abubuwan da yake gano a tattare ta, yana gano abubuwan nan duk ya gansu ga sana a jikinta. Ya ga su ne, ya ce, a to shi me za ki cika daɗe? Ta ce, ai kai baka san me ke faruwa ba, na je wannan ɗan ɗan maraya, tunda na ɗauke shi yanzu ko ina son shi ne. Kuma dukkanin kawai ina ɗaukan shi na ga lawan jikina duk ya canza, kuma yana ya canza. Daga nan tana ce mishi haka, sai ce, to dai yaya za mu, muna halin talauci, ya ke Sadiya, mu ɗauki wannan yawo kuma ma ɗan maraya ba me za a biya mu da shi, gashi ba mu da dukiya, idan mutu a wajen fa. Ta ce, ni da gashi ni zan shi, ni dai ina son shi. Ta dai matsa, ya ce, amma kuma haka ne yin cika canzan nan tun daga ɗaukan shi, gashi kina son shi kuma kin canza har ban gane ki ba. To ɗauko shi dai mu gani. Shi dai bai ga ya shiga wahayyacin shi ba, ba dukiya, gashi ɗan maraya, ya za su yi to? Ya ce ta ɗauko shi. Bayan ta ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ta shiga sai da cina abin za ta bata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce mata, ina fatan cewa wannan akwai za ki samu albarka a tattare da wannan ɗan nawa. Daga nan sai fa ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta sai da cina Halimatu binta Abdullahi Sa'adiya. Ta fito da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita Halimatu Sa'adiya. Da nan sai ta nuna ma mijinta ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya anso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a take anan shi ma din ya canza. Ya ce, ya ki Halima, to ya ba za mu su wannan yaro ba. Kuma idan ban manta ba, ya zo a cikin ishiriniya. Mai ishiriniya na cewa, wa shakhsun baha in kulli qalbin yuwaddu. Cewa shi annabi mutum ne wanda mai kwarjini da annabi, dukkanin kowace zuciya sai ta tana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita ma Halimatu Sadiya ta ji tana son manzon Allah, kuma shi ma mijinta haka sai je na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, da fatan Allah ya kawo mana fahimta da ganewa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad ya rabbana.